أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai, yau aka za wuni. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan safiya ta ranar Litinin. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shi ne darasinmu na nawa a tafsiri kenan, tunda mun tsallake kwana uku. Na'am? Wannan shi ne darasinmu na biyar a cikin tafsiri, haka ne ko? A cikin Alkur'ani mai girma a nan makarantar Alfaruk Islamic Academy, wanda yake gudana tare da 'yan uwa mata. Muna ƙarshen suratul Jumu'a, lokaci ya ƙure mana ba mu karkare ba a wancan ranar Alhamis da muka tsaya. Ina tsammanin mun gama fassara ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-sala zuwa ƙarshe. Sai dai ban tsammanin kila can karkare bayanin ba, amma za mu tashi faɗin Allah maɗaukakin sarki aya ta 10 ta kusa da ƙarshe kenan, fa idza qudiyatis sala. Na'am, bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ci gaba.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa'ida qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Jama'a, kuna ji kuwa? Fa'ida qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Sannan idan aka gama sallah sai ku bazu a cikin ƙasa. Wabtagu min fadlillahi, sannan kuma ku nema daga falalan Allah. Wadhkurullaha kathira, kuma ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan aya, kalman alfalah da ta zo a ciki da Allah ce la'allakum tuflihun, shine mutum ya samu abin da yake tsananin so a rayuwa, sannan kuma mutum ya kuɓuta daga abin da yake tsananin jin tsoro, shi ake ce ma alfalah. Mumini kuwa ba abin da yake tsananin so a rayuwarsa kamar ya ga ya shiga aljanna, sannan ba abin da ya fi tsananin jin tsoro kamar ya ga ya kuɓuta daga gidan wuta, ya kuɓuta daga azaban Allah. Shine Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, kuma ya ce wa idza ra'aw tijaratan, kuma idan suka ga kasuwanci, aw lahwanin faddu ilaiha, ko wasa, sai su watse zuwa gare su. Ko da ana ibada, ana sallah a wancan lokaci, idan suka ga kasuwa ta buɗe ko wani abu irin na wasanni da suka saba yi na ƙabilu da sauransu, sai su watse zuwa ga wannan wasa ɗin. Wa tarakuka ƙa'ima, kuma su barka a tsaye ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana huɗuba. Wannan abu ne mai sauƙi, kamar yadda suka yi ajiya a yau ma zai iya yiwuwa kana wa'azi ko kana limanci irin wannan iya faruwa ga mutanen da ba san hukunci na addini ba. Don haka a maimakon ka diran musu, sai ka sanar da su abin da Allah Maɗaukakin sarki yake umurtar su da su sani. Sai Allah ta'ala ce qul ma inda Allahi khairun min Allahwi wa min tijara. Qul, ka ce, ma inda Allahi, abin da yake wurin Allah, khairun min Allahwi, ya fi wasa da wa min tijarati, da kuma cinikin da kuke gudu don ku je ku samu. Wallahu khairur raziqin, kuma Allah fiyayyen masu azurtawa ne shi. Waɗannan ayoyi guda biyu, ko da wanda muka karanta a baya daga ya ayyuhal ladina amanu, bayaninsu a dunkulen da malamai suka yi daga wancan aya zuwa waɗannan, suka ce ayoyi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci muminai da su yi gaggawa wurin halartar sallar juma'a da zaran sun ji an yi kiran sallah, ma'ana bayan liman ya hau mimbari, sai kuma su bar duk wata sabga ta saye da sayarwa domin kada wannan ya ɗauke musu hankali har su rasa sallan juma'a ko su je a makare. Saboda juma'a wata rana ce wanda a sati so ɗaya ake samunta, kuma tana da wasu falaloli wanda idan ba ita ba to tabbas mutum ba zai taɓa samun irin waɗannan falalolin ba sai dai a irin ranar kaɗai. Sannan kuma kamar yadda muka ambata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewan a ranar ne za a tashi alkiyama, to zai zamto sakaci ne da tattalin lahira a ce an zo juma'a amma mutum bai damu da al'amarinta ba. Idan ya kasance ita ce ta ƙarshen da za a tashi kiyaman ta zo ma mutum cikin sakaci, to kaga zai zamto akwai matsala kenan ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa domin kada wannan wasanni da kasuwanci ya ɗauke musu hankali har su rasa sallan juma'a ko su je a makare, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana musu cewa lalle wannan umarni da ya musu na halartar sallan juma'a da barin sabgogin kasuwanci ya fi musu alheri idan sun kasance sun san haka. Don haka su yi iya ƙoƙarin su wurin bin umarninsa da kiyaye asalin haninsa, domin bin umarnin Allah da kiyaye abin da Allah ya ce a bari Wannan yana daidai da nisanta kai daga gidan wuta da ƙoƙarin samar ma kai matsuguni a cikin gidan aljanna. Sannan Allahu subhanahu wata'ala ya ƙara bayyana musu cewa idan sun kammala sallan Juma'a, to su koma su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum na neman halaliya, domin ba an halarta cinikin ba ne. A'a, idan aka kamanta cinikin lahira da na duniya ne, tabbas cinikin duniya kaskantacce ne, saboda abin da duk mutum zai samu a duniya abu ne mai karewa. Allahu subhanahu wata'ala yana cewa ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin. Babu wani abu da za ku samu a duniya face watan wata rana wannan abun ƙararre ne shi, amma abin da ke wurin Allah na aljanna ita ba ta ƙarewa. Kamar da ya tabbata a cikin hadisi, idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, ya Allah ka sa muna cikinsu, 'yan wuta sun shiga gidan wuta, Allah kai mana tsari da shiga gidan wuta, za a zo da mutuwa da siffar rago, bijimin rago da kuke ganin irin wanda muke layya da su. Za a aje shi a tsakanin wuta da aljanna. 'Yan aljanna suna ganin shi, 'yan wuta ma suna ganin shi. Allahu subhanahu wa ta'ala zai sa a yi umarni, a yi shela, a tambayi 'yan aljanna wannan menene, 'yan wuta su ma a tambaye su. Dukkaninsu za su gane su ce mutuwa ce ya Allah, wannan mutuwa ce. Hadisi ne ingantacce akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a juya, Allah ta'ala ya umarni ya ce a yanka mutuwan ita kanta, a kashe ta. Idan aka kashe ta, sai a ce ma 'yan aljanna khuludun khuludun bila maut, ku dawwama, ku dawwama, ku samu kwanciyar hankali, babu sauran mutuwa, ku sani cewa aljanna ba za ta kare muku ba. Sannan a kalli 'yan gidan wuta su ma a bakanta musu, a ce da su ku dawwama a cikin yanayinku, ku sani cewa babu mutuwa da zai riske ku. To wannan kaga duk wanda ya san cewa akwai lahira, akwai aljanna, akwai dawwama idan an samu ni'iman, ko shakka babu ba zai fifita duniya mai karewa akan wancan ni'imar wanda ma mutum bai taba ganin irin ni'ima ba a rayuwarsa kamar ni'imar da ke cikin gida aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatara ala qalbi basharin. A gidan aljanna akwai dangin ni'imomin da ido bai taba ganin irinsu ba tun da ya rayu a ban ƙasa, sannan kunni bai taba jin labari ba ko a tatsuniya irin ni'imar da ke gida aljanna. Sannan ya ce akwai abin da zuciyan ɗan adam ma bai taɓa hasashen cewa za a samu irin wannan ni'iman ba. Shi yasa Allah ta'ala da ya zo sai ya gaskata manzansa sallallahu alaihi wasallam da faɗinsa da yake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko in ce Allah ta'ala yake cewa wa idza ra'aita thamma ra'aita mene na'iman wa mulkan kabira. To wannan duk shine abin da Allah madaukakin sarki yake nunawa. Yace idan an gama sallan Juma'a sai ku koma su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum na neman halaliya, domin ya halasta a yi kasuwanci a ranar Juma'a. Shi yasa ba shi daga cikin shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallam a sanya ranar Juma'a ta zamto a ce wai an yi hutu saboda ranar Juma'a. Bisa wannan gaba na wannan aya, malamai suke cewa bai dace ba a ce wai an ware ranar Juma'a musulmi su rinka hutawa a cikinta, saboda Allah ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathira. Allah ta'ala ya ce ku tafi a cikin doron ƙasa ku nema daga falalan Allah. Da wannan suka ce Allah bai ce a huta ba, bai ce in kun yi ibada ku huta ba. Don haka nan sai ce su kuma kiyaye wajen neman arzikinsu, su nemi aiki na halal da riba ta halal daga falalan Allah, amma kada su manta da ambaton Allah, su ambaci Allah sosai domin su rabauta da samun abin da suke so, kuma su kuɓuta daga wanda suke ki. Ma'ana shine ma'anan alfalah din. Wannan alfalah ta rabauta da muke ta magana a kai, ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya kawo a farkon Suratul Mu'minun cewa lokacin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, Allah maɗaukakin sarki ya kalli aljanna ya ce da ita ta kallimi, ya ke aljanna ki yi bayani game da kanki, wani irin comment me za ki faɗa game da halittanki ke da kanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya umarci aljanna ta magana, Da ta tashi magana sai ta ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta. Iya abin da kawai za ta iya faɗi kenan. Wannan shine dalilin da yasa Allah ta'ala ya saukar da suratul muminun, wanda daga aya ta farko na wannan sura zuwa aya ta 10 ko ta 11, malamai suka ce idan kana so ka ga ɗan aljanna a doron ƙasa, to ka samu wanda ya kiyaye waɗannan ayoyin, domin Allah ta'ala a ƙarshe ya ce alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Wanda ya haɗa waɗannan siffofi su ne waɗanda za su gaji aljanna suna masu dawwama a cikinta. Ya Allah, kai mana gamdakatar mu ma mu shiga cikinsu. To shine sai Allah madaukakin sarki kuma ya bada labarin abin da ya faru ga wasu sahabbai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsaye akan mimbari ranar Juma'a yana huɗuba. Sai suka samu labarin isowan ayarin fatake. Mun san fatake ko? Masu kawo kayan siyarwa. Kamar a ce gobe Talata, ba mamaki a zo majalisin na a ga ya rame, saboda wasu sun kawo doya mai arha kasuwar Kawo, wata za ta leƙa mama ta mutu ta rage zafi, wata za ta duba ta gani ɗan sauƙin buhun shinkafa na 2000 da za ta samu, saboda wasu daga ƙauye sun kawo kaya mai arha wanda idan ta wuce ba za ta ƙara samu ba. Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin huɗuba, sai suka ji alaman ƙararrawa ko wani motsi na cewa ga fa kaya nan an kawo. Wata za ta ce kafin wance uwar wawa so ta je ta zaɓa masu kyan, bari ka gani, ai malam ma ji a waya in an tura mana a gurin, sai ta naɗa kayanta ta yi gaba. Kamar haka suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato sai suka watse, wato suka ɗauki kayan na kasuwanci, sai suka fashe suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaye tare da wasu mutane su 12. Mutum 12 kaɗai suka tsaya da nufin waɗancan, su kuma sauran suka nufanci waɗancan fatake domin su je su sai kayan masurufi a wurinsu su samu sauƙin kasuwa. Idan kana shugabantar mutane, dole za ka rinka haƙuri da su. Akwai mutanen da za ka gan su ka ɗauka sun fahimci abu, sun gane. Idan wani abu ya ratsa, sai ka ga duk sun juya maka baya. A irin wannan lokacin ana so ka yi ma mutane sausauci, ka ɗauka cewa da sun fahimci irin abin da ka fahimta, da ba za su yi irin abin da suka yi ba. Kuma sai ka kalli janibin alkhairinsu wanda ya rinjayi sharrinsu. Idan kila a wannan abun ba su baka haɗin kai ba, kila akwai wani abun da ka taɓa shiga wanda ya fi wannan muhimmanci kuma sun ba da goyon baya. To ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Dole ya zamto sai kana yi ma mutane uzuri idan kana rayuwa a cikinsu, musamman idan ka zamto kai shugaba ne a cikin mutane. Za ka ci karo da ɗabi'u masu tarin yawa na mutane mabambanta juna, kuma dole za a cutar da kai cutarwa wanda tafi na kowa, don duk wanda ya mu'amalanci mutane to sai an cutar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa muminin da yake haƙuri da mutane, yake haƙuri akan cutarwansu, shi ya fi alkhairi da soyuwa a wurin Allah fiye da muminin da baya haƙuri ya zauna da mutane har ya ɗauki irin cutarwan da suke masa. To yana daga cikin wannan tahammulin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan ya jure ma abin da suka yi. An karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa muna tsaka da sallah, wato yana nufin huɗuban Juma'a, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wasu ayarin fatake suka shigo Madina ɗauke da abinci. Kun san ko a wancan lokaci abinci yana wahala matuƙar gaske. Sai mutane suka watse suka nufi wannan ayari, har ya zamto mutum 12 ne kacal suka rage tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ayar ta sauka, wato ya ayi wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Imam al-Bukhari ya ruwaito a hadisi na 936 da Imam Muslim a hadisi na 863. Malamai suka ce wannan sai ya zamto shine dalilin sharaɗin da ake gane cewa wanda za su yi sallan Juma'a karancinsu suna farawa ne daga mutum 12, domin da sun yi ƙasa da 12, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a jira, in sun dawo sai a yi musu nasiha, sannan sai a yi sallah. To amma tun da ya sallah da mutum 12, sai Allah madaukakin sarki ya nuna cewa mutum 12 sun wadatar. Sannan kuma a cikin ayan sai Allah madaukakin sarki ya soki wannan abu da ya faru na watsewansu su tafi su je wurin kasuwa su ƙyale kasuwar lahira. Ya bayyana cewa idan wasu daga Musulmi suka ga wani kasuwanci ko wasa, wato gangunan da attajirai suke bugawa, domin idan sun iso sukan buga ganga ne. Ko mu nan idan suna bonanza, ai zaka ji sun kure mana kunni da kiɗa, kana ɗaki ka ji kamar za su rusa maka bango. To su ma in sun zo sukan buga wato ganga ne wanda attajirai sukan buga idan sun iso gari domin sanar da mutane zuwansu. Sai su watse su nufi inda waɗannan kasuwancin yake, su bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsaye akan mimbari yana huɗu ba. Sai Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanar da su cewa sakamakon kyakkyawan aiki da ke wurinsa ya fi wannan kasuwancin da wasan da suka bar sauraron huɗu ba suka tafi wajensa. Kuma haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala baya hana samun arzikin da Allah ya kaddara wa kowane bawa ya samu. Dan mutum ya bi Allah, ya tsaya ya yi ibada, ba zai hana ya samu abin da Allah ya kaddara mai na kasan duniya ba. Kamar misalin mutumin da zai kirfa shago ne ya je masallaci ya sallah, ko ya rufe shago ko bai rufe ba, abin da Allah ya kaddara mishi zai samu shine kadai rabon shi. Illa iyaka in yayi ma Allah da'a ya samu ta hanyar halal, in ya saba ma Allah ya samu ta hanyar haram. Shi yasa malamai ma suke cewa duk mutumin da ke zakkewa haramun ta hanyar ƙoƙarin biyan bukatansa, rashin haƙuri ya sa ya bi ta hanyar haram. Da ya haƙuri, wannan abin da ya rasa dolen shi sai ya zo masa ta hanyar halal, saboda Allah ya riga ya kaddara mishi samunsa. Inda Allah bai kaddara ba, ko ta hanyar haramun din ne da ba zai iya samu ba. To shi yasa anan Allah ta'ala ke faɗakar da sahabbai, yake nuna musu cewa su sani cewa Allah shine fiyayyen mai azurtawa. Don haka wanda ya ji tsoronsa ya kiyaye dokokinsa, to zai azurta shi ta inda ma baya tsammani. Allah madaukakin sarki yakan azurta mutum ta inda mutum bai tsammanin arzikin zai iya zuwa ba. Kar ki yi mamaki, akwai wani babban arziki da zai cin miki a rayuwanki, amma a yanzu da muke magana baki san wanda sanadiyanta ko sanadiyan shi zaki samu wannan arzikin ba. Baki ma san yana rayuwa ko tana rayuwa a doron ƙasa ba. Shi ma bai san ki ba, bai san sunan ki ba, bai ma taɓa sanin kina rayuwa a doron ƙasa ba. Wata mu'amala ce kila na ƙanƙanin lokaci da za ta ƙaddara tsakaninki da ita ko tsakaninki da shi, sai ki ga arziki ya faru wanda ba ki taɓa mantawa a rayuwarki ba. Irin wannan ko shakka babu yana faruwa a cikin rayuwar mutane so da yawa. Ni ɗin nan ya taɓa faruwa da ni makamancin wannan. Aikin hajji na farko da na taɓa zuwa a gidan duniya, yanzu inda zan ga wanda ya biya min aikin hajjin ba zan gane shi ba, shi ma ban tsammanin zai gane ni ba. Haka Allah ya kaddara. Abokin wani malamin mu ne ya ce shi yana son wanda zai bai taɓa zuwa aikin hajji ba, amma yana amfanar da mutane akan sunna. Saboda haka yana so ya zanto shi ne sanadiyyar da zai cika masa wani rukuni na musuluncinsa. Ya ware wasu kuɗi da su ne zai biya. Muna haɗuwa da shi ya bani, ya ce gashi, Allah ya kiyaye hanya, don Allah a samu addu'a. Na ce amin. Wallahi yanzu ni dai in na gan shi ba zan gane shi ba, kuma shi ma na tabbata in ya ganni ba zai gane ni. To kaga baka taba sani ba, duk wannan a ƙasa da sati ɗaya ya faru a lokacin, a ƙasa da sati guda ne. To irin wannan ke nuna maka ka sani Allah shine mai azurtawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi cewa Allah ta'ala yana mala'ika Jibril, hadisin mala'ika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah ya busa a cikin raina, Allah ya sanar da ni babu wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta. Duk wanda kaga ya tafi lahira, to sai da ya gama cin arzikinsa. Babu wanda ke tafiya lahira akwai sauran numfashinsa ko wani kuɗi ko wani abinci da zai ci a doron ƙasa. Duk abin da aka ƙididdige mutum ɗan adam zai ci ko zai mallaka, sai ya kammala sannan zai tafi. To ya Allah, ka azurta mu a duniya, sannan kuma ka azurta mu a ranar haɗuwanmu da kai. An karɓo hadisi daga Jabir ɗan Samura, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin huɗuba juma'a ne a tsaye, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito a hadisi na 862. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo huɗubar juma'a yakan tashi tsaye ne yayi huɗuba yana tsaye. Sannan an karɓo na hadisin daga Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin huɗuba a ranar juma'a a tsaye, sannan ya zauna, sannan kuma ya tashi ya sake yin huɗuba. Ma'ana yakan yi huɗuba ya faɗakar da mutane, sannan ya zauna na wani ɗan lokaci.
Idan ya tashi sai ya sake yin godiya ga Allah, ya sake tabbatar da kaɗaita bauta ga Allah, sannan kuma sai ya ƙarisa abin da zai ja hankalin mutane a kansa, kuma yakan yi ma kansa salati kafin ya rufe huɗubarsa, sannan kuma yakan yi addu'o'i a ƙarshen huɗuba. Wanda akwai sifofi abubuwa guda takwas ko shida ko bakwai waɗanda idan aka same su ne sannan huɗuba take tabbatuwa, huɗuba ce cikakkiya. Allah ta'ala ya mana jagoranci. An karɓo na hadisin har daga Jabir dan Samra, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin huɗubobi biyu a ranar Juma'a, yana zama a tsakaninsu, ma'ana yakan yi ta farko kuma ya zauna ya tashi ta biyu, yana karanta Alƙur'ani, ma'ana ba a yin huɗuba har a gama ba tare da an jawo ayan Alƙur'ani a cikinta ba. Yana kuma tunatar da mutane. Huɗuba tana ɗaukan ayan Ƙur'ani, tana ɗaukan hadisi, sannan kuma tana ɗaukan wa'azi a cikinta. Saboda ita huɗuban manufarta shine a sanar maka da wani abun da har a kewayo wani satin ba tare da ka samu sausauci ko ka samu raunin imani ba. Idan a yau Juma'a kun fita kun je kasuwan da Allah ya ce, kun je wuraren biki da wasanni da sauransu, to ana tsammanin kafin wata juma'an kila mutum ya yi wasu ayyukan da imaninsa ya ɗan yi rauni ba kamar na baya ba. To shi yasa ran Juma'a sai a sake zaburar da mutane, a yi musu wa'azi mai ratsa zuciya, a janyo abubuwan da ake ga sun faru a satin ko abubuwan da suke da alaƙa da halin da mutane suke ciki a lokacin da ake huɗuban. Idan na kwaɗaitarwa ne sai a kwaɗaitar da su, idan na tsoratarwa ne sai a mene, sai a tsoratar da su. To wanda ya rake rasa Juma'a, wannan na nuna cewa ko shakka babu yana rasa wani kaso mai yawa na abin da ke raya imanin bawa a cikin rayuwarsa. Allah ya mana tsari. Daga waɗannan ayoyi da muka karanta za mu fahimci abubuwa da za su amfane mu aƙalla guda shida kafin mu shiga Suratul Munafiqun idan muna da lokaci. Na farko shine sallan Juma'a wajibi ce akan kowane mumini sai wanda aka ɗaukewa, wato kamar mata. Ku mata ba wajibi ba ne a kanku, amma kuma idan mace ta je ta yi sallan Juma'a ɗin ta yi daidai, kuma idan ta yi sallan Juma'a to ba za ta yi sallan azahar ba. Ina fata an fahimci wannan. Karki ce to ai na maza ne, mun je mun samu falalansu, in mun koma gida mu sai mu azahar ɗinmu. A'a, in dai har kin je Juma'a to ita ma sallan azuhur ɗin an ɗauke miki wannan. Amma idan mace bata je sallan Juma'a ba kuma ba ta yi laifi ba, kamar yadda namiji shi idan ya rasa Juma'a ma sau uku ana shakka akan imaninsa, shin yana nan ko akwai tangarɗa a cikinsa. Sai kuma na biyu su ne yara. Yara ma ba wajibi ba ne a kansu, sai dai idan an je da su saboda su taso su saba a kanta kuma su koya, wanda yin haka ɗin kuma abu ne mai kyau matuƙar gaske. Sannan sai mara lafiya, shi ma mara lafiya an ɗauke masa sallan Juma'a, da kuma mutumin da yake matafiyi ne shi. Duk mutumin da yake kan hanya na tafiya to an ɗauke masa sallar Juma'a, ba wajiba ba ce a kansa. Yana daga cikin abin da za mu fahimta na kuskure da mutane suke yi a ƙarƙashin wannan shine a zo ana sallan Juma'a a rufe ma mutane hanyar wucewansu. Kaga an rufe hanya, an rufe titi, sai a ce ai sallah ake yi. Ma'ana ana faɗa da ƙarfi don ka gane kamar ma in kai magana ka wani munafiki munafiki ake kallon ka, alhalin kuskure ne. Baya halasta saboda ana sallan Juma'a a rufe ma mutane hanya, saboda daga cikin masu wucewa a hanyar nan akwai kafiri wanda ba musulmi ba ne, kuma Allah bai ce ka cutar da shi ba, yana da haƙƙi akan yabi wannan hanya. Idan hanya wanda ta musharaka ce da kai da shi, haƙƙin shi ne ka ba shi hanya ya wuce, tunda Allah bai ce ka zalunce shi ka hana shi nashi haƙƙin ba. Na biyu, akwai marasa lafiya da aka iya ɗauko su ana neman gaggawa a wuce da su. Gobara na iya tashi, ana neman hanyar wucewa a ceci rayuwa ko dukiyan jama'a. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa idan ba masu wa'azi ba, ba wanda ya dace ya fito ya magana akan wannan. Don in yanzu da wani shugaba ko ɗan siyasa zai magana, sai a rinka cewa ai makiyin addini ne, ai munafiki ne. Ba munafiki ba ne, ba kuma makiyin addini ba ne. Abin da ya faɗa ya daidai da addini. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai abu na biyu shine mun koyi a cikin waɗannan ayoyi muhimmancin halartar huɗuban Juma'a domin sauraron tunatarwa da wa'azi, saboda shi wa'azi yana raya zuciya. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, ko Idan aka tunatar, Allah ta'ala na sa albarka a cikin tunatarwa, suna raye zukata. Da wa'azi ne zuciyan kowane mutum yake rayuwa, da wa'azi ne ake samu ne. Sannan sai darasi na uku da za mu ɗauka shine umarni da yin kiran sallah ranar Juma'a. Allah ta'ala ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, ya nuna cewa ana kiran sallah a ranar Juma'a din, kuma Allah ya yi umarni da wannan. Sai abu na huɗu shine a cikin ayoyin mun fahimci haramta ciniki bayan kiran sallah lokacin da liman ya hau mimbari. Idan liman ya hau mimbari, abubuwa da dama sun subuce a wannan lokacin. Duk wanda ya je masallaci, mun karanta da ku a cikin Alfikihul Muyassar idan ba ku manta ba, duk wanda ya je masallacin Juma'a a lokacin farko, kamar kila mu ce ƙarfe 8 ko 9 da ɗan wani abu haka, bayan ladan da za a bashi na Juma'a yana da babban lada wanda ya kai girman raƙumi. Wanda ya je a lokaci na biyu yana da lada gwargwadon girman ladan sa, kuma mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna tsaye a ƙofofin masallacin Juma'a. Duk wanda ya zo ya shige, za su rubuta sunan shi, su ɗauki list ɗin attendance ɗin wane ya zo ƙarfe 9, wane ya zo 9:30. Sannan lokaci na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana da girman rago, babban rago bijimi. Wanda ya zo har dai za a zo lokacin da mutum ladan kwai yake da shi. Daga lokacin da kafan liman ta taka ta shiga masallaci da nufin yin huduba, to waɗannan mala'iku za su naɗa dukkanin takardun da suke ɗaukan sunaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma sai su koma su samu wuri su saurari hudubar da za a yi. Amma duk wanda ya zo a bayan wannan lokaci, to yana da ladan sallah, amma ba shi da falala na asalin wato wannan daraja da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa. Wannan yana faruwa ne daga lokacin da liman ya hau mimbari. Na biyar shine malamai suka ce ya dace ga bawa yayin da yake tsaka da bautar Allah, idan ransa ya riya masa barin wurin ibadansa don zuwa wargi ko neman duniya, to ya tunatar da zuciyarsa cewa alherin da yake wurin Allah da samun yardan Allah ya fi abin da ransa yake riya masa. Idan kana tunanin in je za a ba da 10,000 goma, to shi kuma Allah aljanna zai baka. An fahimci wannan ko? To idan ma har za a baka kaza, Allah ya ce ni kuma zan ɗauke maka tambayan kabari ne. Kaga dole ka tsaya, musamman ranar Juma'a. Duk mutumin da ya mutu a daren Juma'a, daren Juma'a shine daga ranar Alhamis lokacin da rana ta fada, ko kuma daga rana daga har zuwa rana ta fada a ranar Juma'a. Duk wanda ya mutu a irin wannan lokacin, hadisi ya zo akan cewa ba ma a yi ma mutum tambayan kabari. Ba a ma mutum tambayan kabari idan ya mutu ran Alhamis da dare daga bayan magariba har zuwa gobe ranar Juma'a rana ta faɗi. Wanda ya mutu a wannan lokacin, Allah ta'ala yana kau da kai gabarin yi masa tambaya, yana mala'iku suna kau da kai gabarin yi masa tambaya akan abin da ya shafi tambayoyin kabari. To kaga mala a ce ka wuce kabari ba a tambaye ka ba, yana alamta maka lahiran ma babu tuhuma a kanta. Domin Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Uthman ibn Affan ya kasance idan ana maganan wutan jahannama, sahabbai sukan rinka yin kuka, amma shi sai a ga bai kuka ba. Da an fara maganan kabari sai a ga hankalinsa ya tashi yana ta kuka. Sahabbai suka ce, ya Uthman, ya ana maganan uwa uba wanda tafi kowanne wuta baka kuka sai kabari? Ya ce to ai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqabru awwalu manazilil akhirah, kabari ita ce farkon masaukin gidan lahira. Duk wanda ya samu sauƙi a kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da zai biyo baya ya fi na kabarin sauƙi. Ya ce duk kuma wanda ya tadda tsanani a kabarinsa, to abin da zai biyo baya ya fi wanda ya gani a kabarinsa tsanani. Ya ce shi yasa kabari shine abin da yake ba da sakamakon farko na makoman ɗan adam a ranar alkiyama. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, duk musulmin da ke cikin kabari, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yi masa gafara, Allah ka yafe masa zunubansa. Idan namu ta zo, Allah ka sa ya zamto dausayi ne daga cikin dausayin aljanna za a sanya mu a cikinsa. Abu na shida, wanda shine darasi na ƙarshe da malamai suka ce za mu samu a cikin wannan sura, shine hudubar Juma'a ana gabatar da ita ne a tsaye ba a zaune ba. Mun faɗa a cikin hadisi kamar yadda kuka ji hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Muna da lokaci da za mu iya shiga Suratul Munafiqun?
34 ne muka samu.
Na'am.
Mun samu minti 34.
To ai ku ne za ku faɗa mana.
Saura minti 16.
To ai mun ba mu fara da wuri ba, mu takaita a nan, gobe mu shiga sabuwar sura, ko za mu iya shimfiɗa?
Takaita, gobe mu shiga insha Allah.
To shi kenan, insha Allah sai mu takaita a nan. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi a farkon Suratul Munafiqun. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kuma ya gafarta mana baki ɗaya. Sai mu je Zadul Muslima ko?